Duk wanda yake son ya bi shiriya sai ya riƙe Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan ne al'umma za ta dunkule ta zama abu ɗaya. A nan ne al'umma za ta samu haɗin kai, haɗin kai na gaskiya, ba dodorido ba, haɗin kai na gaskiya. Allah ce wa'tasimu bi hablillahi jami'an. Shi kaga akwai wani abu da za a riƙe, ba haka kawai kai ka riƙe wani abu can, wani riƙe nashi, wani riƙe nashi, kuma a ce ku haɗu. Hablullah, igiyar Allah, ita ka ce ku riƙe, ka ku rarrabu. Waɗanda suka riƙe su ne na Allah, wanda duk ya saki to wannan shi wa kansa. Allah subhanahu wa ta'ala cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Hanyar Allah ɗaya ce, ba zai yiwu ba kai ka bi taka hanyar, wancan ya bi tashi, wannan ya bi tashi, wannan ta bi tashi, kuma ku ce za ku haɗa kan hanyar Allah. Ta ina? Dole akwai wanda yake kan hanyar Allah, sauran sun bai su hanyoyi daban. Hanyar Allah ɗaya ce, ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a kanta, kuma ya ce mabiyansa su zo a tafi a kanta. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Annabi da wanda suka bi shi akan hanya ɗaya suke, ba raba kafa, ba raba kafa. In ka raba kafa ka san inda zaka zurma. Hanya ɗaya ce totar, ita ce siratullahi almustaqim, hanyar Allah madaidaiciya, babu ta biyinta. Duk sanda kowa zai kirkiro wa kansa hanyarsa, ya ce ga hanyarsa, wannan ma ce ni ma gata, wannan ma ce ni ma gata, wannan, to shine za a rarrabu. Shi yasa Allah ce wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Duk wanda zai bi wata hanyar ba ta Allah da manzansa ba, to shine ya rarrabu. Su ne suka rarrabu. Almarhumuna la yakhtalifun. Ahlus sunna waɗanda suke kan hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda Allah ya zaɓa da rahamarsa, wanda ba za su sassaɓa ba. Koda sun yi saɓani, saɓani ne wanda yake ba mai tasiri ba. Za su haɗe a usul, usul zai haɗa su. Ba za su yarda da shirka ba, ba za su yarda da mukhalafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qarara, ayi wa Annabi kishiya ba, ba za su yarda ba. Tana iya su yi saɓani cikin fahimtar wasu abubuwa na furu, wannan babu laifi, ko wasu da ƙa'iƙil masail na usul ɗin wanda suke ɗan zurfi, suna iya su yi saɓani. Amma a masdarut talaqqi, ina ne madogara, ina ya kamata a ɗauko hukunci, ina ya kamata a ɗauko aƙida, ba su yi saɓani ba. Kitabullahi wa sunnatu rasulih. Wannan su ne almarhumun wanda Allah ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Rarrabuwa wannan wani hukunci ne Allah na kaddara, amma hukuncin shari'a yana aiki a kansa. Rarrabuwa Allah ce wala yazaluna, ba za su gushe ba, mukhtalifina, suna sassabawa. Amma wannan sabanin ba a ce kowa ya je ya nashi ba. Shari'a kuma ta shigo ta ce to duk wanda yake ya wanda ya nan wanda to ku zo ku haɗu a nan. Wannan shine hukuncin shari'a. Sabanin wannan kaddara ce, amma ko kuma hukuncin shari'a. Shi hukuncin shari'a ne shi ake dawowa kansa, ba wancan na kaddaran za a je a makalewa ba, a ce kai naka ni kai ma naka, kai ma naka, mu haɗu a haka. Ba wannan ba ne. Wannan hukuncin kaddara yana nan, ba zai kau ba. Ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Khalaqa haula'i lirrahma wa khalaqa haula'i lil-ikhtilaf. Waɗannan Allah ya halicce su dan rahamarsa. Su waye almarhumuna? Su ne waɗanda suke bin littafin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne wanda suke bin littafin Allah Da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa rahmati wasi'at kulli shay wa sa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi. Waɗannan su ne ahlur rahma, masu bin Annabi sallallahu alaihi wa sallam sau da ƙafa. To ahlur rahma, game da Ibnu Taymiyyah ke cewa hum ahlul iman, hum ahlul iman wal Qur'an. Suna da suke riƙe da al-imani, shine aqida da Annabi ya rayu akan ta, suke riƙe da Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana wannan hukunci na kaddara da zai faru a cikin al'ummarsa, sannan sai ya ja hankalinmu zuwa ga hukunci na shari'a wanda shi za a dawo kansa. Hadithin al-Irbad ibn Sariya yana cikin Tirmidhi, yana cikin Imam Ahmad, Ibn Majah da malamai da yawa sun rawaito shi. Annabi ya ce fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Duk wanda ya rayu daga cikin ku zai ga saɓani mai yawa. Wannan shine al-hukm al-qadari al-kauni. Wannan babu wanda zai iya kawar da shi. Ba za ka iya kawar da 'yan saɓani ba, ko kai waye. Annabi da ya faɗi hukuncin shari'a kaddara, sai kuma ya zo faɗi hukuncin shari'a. Sai ya ce fa'alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, 'addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umur, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah. Na fatan kun fahimci karatu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hukunci na ƙaddara, shine al-ikhtilaf, ya gaya wa sahabbansa wanda Allah ya masa tsawon rai daga cikin ku zai ga saɓani da yawa, kuma waɗanda Allah ya wa tsawon rai sun gani, kamar yadda a cikin littafin duk mun karanta bayyanar khawarij, bayyanar murji'a, bayyanar shi'a da sauransu, duk mun karanta wannan. Wanda suka yi tsawon rai duk sun gani. To ana amma Annabi ce da su ba ku sai da za ku yi ku haɗa kanku. Ko haka Annabi ya ce ku riƙa dunkulewa ku haɗa kai, sai ya ce ku taho ga sunna. Wannan shine hukuncin shari'a. Inda hukuncin shari'a za a yi da shi. Ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Sai ya kuma ja kunnansu akan abin da yake kawo musu rarrabuwar. Abin da yake jawo musu rarrabuwar ita ce me? Bid'a. Ashe in ka ga wato ana fama da cuta kuma ba a maganin cutar ba, a cire cutar daga jikin mutum ba, kuma a ce yana so ya warke, ka san ai sai dai a damfare shi, a bar maka cutar ta baka wani abin nan farin liba, ko a ce kana ana son ka warke, sai a yi ƙoƙarin a zare cutar, a kawar da ita. Saboda haka abin da yake haddasa saɓanin shine shigowar bid'a. Shi yasa a ƙarshe da ya ce ku da sunna, sai ce to na hane ku daga bid'a, don ita ce za ta sa muku saɓanin. Ba zai yiwu ba a ce an zauna ba ɗan bid'a, ba za mu taɓa cewa zai yiwu a rayu ba ɗan bid'a ba. Dole a rayu da ɗan bid'a, da aka samu ɗan bid'a tun zamanin sahabbai. To amma kuma ba za a zauna a ce ba komai ba shikenan a haɗe. A'a, abin da za a yi shine a koma hukuncin shari'a. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Duk abin da kuke gaddadami a kansa, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, to ku koma zuwa ga Allah da manzansa, ku koma zuwa ga Alqur'ani da sunna. Ba ce akai ba kowa ya gum ku haɗa kai, ko haka Allah ya ce? Allah ce kowa ya gum, a daina karanta, a daina karatu, a daina faɗar shirka da bid'a, a haɗa kai, sai ce farudduhu ila Allah wa rasul. To makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Saboda haka shi saɓani za a same shi, amma kuma maganinsa shine a koma zuwa ga Alkur'ani da sunna, a yi aiki da su, sai a samu sauƙin saɓanin. Wannan shine hikimar da ta sa Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya aiko shi, ya sauka masa da Alkur'ani dan ya haɗa kan mutane akan Alkur'ani, ba kowa akan fahimtarsa ba. Wa ma anzalna alayka alkitab illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi.
Haka Allah ya ce ba mu saukar maka da Alqur'ani ba sai dan ka zo kai musu bayanin abin da suke sassaɓani a cikin sa. Kana nasu ummatan wahida فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. Ashe shi saɓani ba kawai kallon sa ake ce kowa ya riƙe nashi mu zo mu haɗu ba. A'a, bayani za a ce wannan shine daidai, wannan me zai yi hukunci shine littafin Allah da sunna. Yau da ta aka haɗo kowa a daina kafirta mutane, to tun daga nan kaga tuhuma ta shigo. Duk wanda ya ce ana kafirta mutane, cewa ana kafirta mutane da mu suke. Kaga tun daga nan sun fito ne suna zargin mu cewa muna kafirta mutane. Babu wata aƙida da take da kaffa kaffa wajen kafirta muayyan irin aƙidar sunna. Aƙidar sunna ita ke da usul da ƙa'idoji. Kafin ka nuna wani ka ce kafiri ne, sai ka cika waɗannan sharuɗan, ashurut wal mawani wal wane ne. Ba na ji akwai wani littafin biɗa da yawan wannan bayanin. Duk littafin mu ne na sunna suke wannan bayanin. Sharuɗan da za a tabbatar sai sun cika, sannan an duba wasu abubuwa duk babu su kafin a nuna wani a ce da shi kafiri, a kira sunansa a ce wane, sai ya cika waɗannan shurut da wane. Abubuwan da aka kawo su usul ne, qawaid ne, mu'assala bil kitabi was sunna, ba da ka ba. Duk littattafan mu na aqida aka ce za a samu wannan bayanin. To menene kafirta mutane da ake cewa ana yi? Kada ka faɗi wani abu da yake kafirci ne ka ce kafirci. Allah ya kira abin kafirci, to kaka ce masa kafirci. Abin da Allah ya kira shirka ko annabi ya kira shirka, ka karanta amma kaka ce shirka. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ko a'a, kowa ya abin da yake so. Kowa sai mu koma banu Isra'ila. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alu. A ce ana yin munkari ba za ku hana junanku ba? Ba za mu yadda ba. Annabi yana cewa kamar yadda ke cikin hadisin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wallahi ko dai ku yi umarni da kyakkyawan abu ko ku hana mummuna, ko Allah ya saukar da azabar da za ta gama ku gaba ɗaya, ba ta ware kowa daga cikin ku ba. To kaga ashe babban al'amari ne, ba zai yiwu ba dan wani yana so a bashi ya ci gaba da bidiyoyinsa, sai kuma a zo a ce a to kai shiru, kai shiru, ka daina magana. Karantarwar sunna ba ta kiran sunan wani bi ainihi ta kafirta, sai dai ta faɗi aikin mutum. In ya ji da shi ake, to da shi ake. Amma ba za ta kira sunan ka ba ta ce kafir. Sannan yaushe karantar sunna za ta yi haƙuri wani yana allantar da kansa ko yana allantar da shi da ɗaliban suna kiran kansa alloli, suna raba asma'ullahi husna a junansu. Ya za a yi karantar sunna ta yi shiru da zira ido? Wani ya ce kowa Allah ne, komai Allah ne, wani ya ce shehunsa Allah ne, kuma a yi shiru? Ai ba zai yiwu ba. A ce ai a haɗa kai, to kai shiru, kai shiru, ko kuma abin da yake kaka ce kafirci ne. In haka ne babu kafiri a duniya, ba kafiri. Inda wanda duk zai duk abin da zai bautawa yana da a musulmansa, to ba kafiri. Allah kuma ya ce huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah da ya halitta yayi kafiri, yayi mu'mini. Indai har zaka bar mai cewa kowa Allah ne, komai Allah ne, to baka da hujja da zai saka kafirta wani kirista dan ya ce Isa Almasihu dan Allah ko Allah. Baka da hujja da kafirta shi. Alqur'ani kuma ya kafirta shi. Mutum ya je ya tsaya gaban kabari yana roƙon mamaci akan ya agaza masa, yana roƙonsa ya bashi arziki, yana roƙon shi ya fitar da shi daga masifar da yake. Shehu ka dube ni, shehu ina cikin matsala, shehu ka taimake ni. Qul afara'aytum ma tad'una min dunillah in aradani Allahu bi dhurrin hal hunna kashifatu dhurrihi aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi qul hasbi Allah alayhi yatawakkalu almutawakkilun.
Wa in yuridka Allahu bi wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakim al-khabir. Yanzu kana karanta wannan ayar sai ka shafa kanta ka wuce? Saboda Allah, saboda Allah, za mu zauna lafiya? Duk wannan bala'in da muke ciki ba irin waɗannan abubuwan ne suka jawo mana ba? To kai yau a ce ba a magana, an yi shiru, kowa ya je ya abin da ya ga dama, me ba za mu zai same mu ba? Saboda haka shi ita rarrabuwa sunna ce kauniya kadariya, baka da yadda ka iya da ita. Ba yau aka rabu ba a duniya. Kun dai ji karatun da muke tun da muka fara. Ƙungiyoyi Ibn Taymiyyah ke ta faɗa sama da shekara 1000. Kai ba za ka zo ka ce duk wannan za ka haɗe su ba, ka dunkule su. Kafi na da hankali ne. To amma akwai hukunci na shari'a. Al-hukmul qadari ba hana kuma na shari'a. Waccan kaddara tana nan, amma hukuncin shari'a shi ma kuma yana nan. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathatil umur. Wannan hukunci ne na shari'a. In tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasulihi, wa ma ikhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Wannan hukunci ne na shari'a, shi ake kiran mutane zuwa kansa. Duk mai son ya yi aiki da shari'a to kan wannan zai kira mutane, ba ya ce zai yi karan wato karan batta da hukuncin kaddara ba, wanda Allah ce wali zalika khalaqahum, ya ce zai yi hukunci akan abin nan, a'a, sai dai kira mutane zuwa ga abin da Alqur'ani da sunna suka zo da shi. Wanda Allah ya nufa da shari'a zai shirya. Sannan kai kuma kai ta addu'a irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, ta ji shi ya tashi cikin dare zai buɗe sallarsa ta dare, ce Allahumma rabb Jibril wa Mika'il wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, alim al-ghaibi wash shahada, anta tahkumu bayna ibadika fi ma ikhtalafu, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi'idhnik, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya gama shiryar da shi, ba wanda ya sai batar da shi, babu. Wajadaka dhallan fahada. Amma dan ya sanar da mu cewa duk sabanin da zai bayyana, to ka riƙa roƙon Allah ya shiryar da kai zuwa ga gaskiya. Allah ka shiryar da ni zuwa ga gaskiya. Shi yasa Annabi yake yin wannan addu'ar. Allahumma rabba Jibril wa Mika'il, ya Allah ubangijin Jibrila da Mika'il da Israfil, wanda yake ya kirkiri halittar sammai da ƙasa, wanda ya san gaibi da abin da yake ɓoye da abin da yake sarari, yace ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq, ihdini lima ikhtalafa fihi, ka shiryar da ni zuwa ga gaskiya kan abin da aka yi saɓani a kansa, domin kai ne kake shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Saboda haka bawa za ka yi roƙo, za ka riƙa addu'a Allah shiryar da kai, amma karantarwa za ta ci gaba, za a ci gaba. Haka aka taso tun zamanin sahabbai, tun zamanin sahabbai. Sahabbai ba su taɓa tsaya suna ta wani laliban ya za su dunkule ba. Kawai idan mutum an ga ya karkace, a yi masa wa'azi, a ganar da shi, nuna masa abin da yake kai bata ne. Haka sahabbai suka rayu, haka tabi'ai suka rayu, haka atba'u tabi'ina suka rayu. Duk abin da bai zama addini a wancan lokacin ba, a yau ba zai zama addini ba. Imam Malik yana cewa a ƙarshen wani al'umma ba zai gyara ba sai abin da ya gyara na farko. Idan muna ga ƙarshen nan al'umma ya lalace, to ba za mu samu gyara ba sai da abin da ya gyara na farko. Sai ka koma ka laluba a gyaran al'umma na farko, a yaya suka yi shi. Shine a zauna ba nasiha, ba faɗakarwa, ba wa'azi, ba karantarwa. Shikenan mu aje Kitabut Tauhid, mu aje Kashfu Shubuhat, Mu aje al'ubudiyya, mu aje qa'idatun jalila, to me za mu karanta? Shi kansa tafsirin aka zo sai mu aje alqur'ani shi ma kenan, tunda shi ma yana a nan ne ma ake samun gudumomin da ake samun abin da ake hujja da shi. Shikenan sai mu rufe komai, mu daina karatu ma, mu koma kawai mu ta zikiri.